Inda ya fi ƙarfinka. To mu yanzu tunda mun gan Allah da kwana 40 ba kaɗan ya rage mu kada Nasiru a Kaduna da alfarman Annabi. So sai ya je can inda zai zalunci ya ci gaba da zaluncin shi. Tunda mun roƙe shi Allah, mun bi Annabi, mun roƙi bawan Allah. Mun gane ba wani rukuni na tausayi a jikin bawan Allah nan. Babu imani, ba tausayi. Mun yi kukan, mun yi kukan, an mutu mun faɗa, an yi an shiga halin ha'ula'i mun faɗa. Bayan Allah, akwai ma'aikatanmu wanda suke kwana a zauren mutane, wasu a shagunan mutane, saboda an kore su a haya. An kai an komo ma a sati 2 da suka wuce an yi hira da shi, ya ce ma 'yan iska ya kora aiki. Su waye 'yan iska? Mu ba mu san da ɗan iska a ma'aikaci ba. Mun san an yi alfarma, alfarma kuma har a gaban Allah alfarma ne zai kai mu gaban Allah, alfarma zai kai mu aljanna, ba halin mu ba. Amma gaskiyan magana, bawan Allah nan baya jin magana, bai da tausayi, bai da kuma in Allah da abinda za mu yi wannan tsayuwa da ka gani ranar Juma'a, in muna raye, za mu je gaban Buhari mu nuna mishi halin da muke ciki. Kila bai ji ba, domin abin da ake gaya mishi daban, abin da yake faruwa a Kaduna daban. Saboda haka mun gaji, duk da dai in mun yi haƙuri kwana 30 da kamar huɗu ne ma za mu tattara shi, shi ma ya san inda dare ya masa, ko Daudawan ko Abuja. Amma da alfarma Annabi, bawan Allah nan mun kai makura, mun gaji.
Amma kun taɓa neman shi gwamnan ku zauna da shi?
Amma ba Mu nemi gwamna, ya rufe ya aje sojoji a gidan shi, za mu neme shi mu mishi me za mu
A to amma kun taɓa rubuta leta kun kai gare shi?
Ya san me za mu yi mashi?
Ai akwai members ɗin ma da aka taɓa kamawa.
Ai ku ne wasiƙan mu, ba abin da ba mu yi da ku ba. Kuɗi muke a gaban ku muke haɗa 50 50 ku samu kuɗin mota, kuma kuna taimakon mu ne. 50 50, wata 20, wani 10, haka muke haɗa mu ba ku. Wata ran ma da kafa kuke zuwa kuke ɗaukan mu kuke
Shin irin wannan fitowar, kun taɓa fitowa ya kai kusan so nawa kenan?
Ai yanzu a fitowar mu nan da mu yi hira da 'yan jarida ya fi so 20. So amma gwamna bai ji ba, kunnuwansa ba su ɗauka ba.
To amma babu
Saboda ba da mutane ke dealing ba, da jakuna ne, ya kori 'yan iska. To mu ba 'yan iska ba ne, mu mutanen arziki ne. Mun yi karatun mu yi daidai gwargwado, an ɗauke mu a aiki bisa ka'ida, an kore mu ba a bisa ka'ida ba.
Amma a ƙarshe wannan ma'aikata kun kai ku nawa?
An kore mu bisa son zuciya. Kuma koran da El Rufa'i ya mana, har yau kuɗin mu yana shiga account ɗin El Rufa'i, yana danne mana. Ko ba mu ce Allah ya isa ba, wallahi billahi Allah ya isa mana shaida. Allah zai bi mana kadi, domin Buhari bai daina sako mar kuɗin mu ba. Da ya kore mu, kashi 80 ma'aikata ya kora a Kaduna, amma har gobe yana karɓan kuɗin nan, grant na saukowa, yana benefiting kuma without any act, ba wani abu da ke ƙasa da zaka ce eh ya danne mana haƙƙi ma ya ma mutane aiki, bare mu ji sanyi, banda ƙura da aka tarwatsa mutane da shi. Saboda haka mun kai ƙaran mu gurin Allah, amma za mu ci gaba da bi har sai Allah ya ba mu sa'a mun kada Nasiru. Idan Nasiru ne yake da haƙƙi a kanmu, Allah ya saka mishi. Idan mu ne muke da haƙƙi a kan Nasiru, ya Ubangiji Allah ka saka mana da gaggawa.